Ga Kaftan.
Ta jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na shari, wato shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke kabarto muku wasu ababe da suke faruwa a Najeriya. Idan lokaci yayi, mukan tsallaka wato ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da ake toyawa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Sandan jagoranci shirin, inda a yau nake tare da manya-manyan baki, wanda daga cikinsu akwai Kwamar Kabiru Duhu, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda yake kuma masani ne na wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda kuma a gefe guda muke da tare da wato Alhaji Abubakar wato Yawale, wanda har yanzu dai bai riga ya ƙaraso cikin ɗakin shirye-shiryen namu ba, inda a yau za mu yi dubi da wato yadda ake gudanar da zaɓukan fidda gwani da ake gudana a sassan Najeriya daban-daban, inda kuma jam'iyyu daban-daban suke gudanar da wato abubuwan nasu, musamman ma ita jam'iyyar adawa kusan ta kammala ma wato na wato zaɓuka na abin shafi wato 'yan majalisun jiha da kuma na majalisun tarayya, inda a yau za mu yi dubi da sauran jam'iyyun kuma ina aka kwana, me ake ciki, me ya kamata a yi kuma me ake yi. To da haka za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗara an sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun Fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na gaya muku kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tare da manya-manyan bakin namu guda biyu, inda a yanzu haka muke tare da wato Comrade Kabiru Duhu, wanda yake matashin dan siyasa kuma dan kasuwa kuma masani akan wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda kuma muke tare da Alhaji Abubakar, inda bai riga ya karaso ba, da zaran ya iso za mu gabatar muku da shi. Kabiru Duhu, barka da shigowa cikin shirin namu. To, tare da fata an wuni lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillahi, kasancewar shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke taɓo batutuwa da dama abin da ya shafi wato, bari mu fara da jin ya haka yadda ake gudanar da wato zaɓuɓɓukan fidda gwani a Najeriya, musamman jam'iyyar adawa ta PDP, inda a yanzu ita ce take kan gaba.
Eh to jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda ya faɗa, suna na Comrade Kabiru Duhu. Ni matashi ne wanda mun yi gwagwarmaya a harkan siyasa daga ta 2007 zuwa yau. A cikin tafiyan da nan muka yi shine mu yi ƙoƙarin a yi signing bill na Not Too Young to Run, saboda matasa ya zama suna cikin tsarin tafiya na siyasan da ake ciki. To duk dai yanda ake ciki shine PDP ta fara tsaida 'yan takararsu a matsayin State House of Assembly da House of Representative da Senate wanda aka yi jiya. To yanda muka gani dai, suna nan suna iya ƙoƙarin su, suna fitarwa, amma dai har yanzu dai ba mu ga matasa da muke bukatan a ce sun shiga cikin wani gurbi da mu muke expecting a cikin tafiyan ba. Har yanzu dai akwai dattawa a ciki, sun ɗau sama da kashi 70 a cikin tafiyan a yanzu dai, a dai PDP yanzu.
Subhana.
Ba mu san dai sauran jam'iyyu ba, tun da dai PDP ne ta fara. So daga PDP za mu ga sauran, mu ga yanayin da tafiyan ta kaya.
To wannan rashin ubangida ne ya ja haka, ko kuma a iya cewa rashin kuɗi ne ya jawo ƙarancin matasa a cikin wato tafiyar yadda ake gudanar da harkokin siyasa da?
Eh to, yadda ka faɗa, kamar in muka zo maganan ubangida, ubangida yana da nashi role wanda zai kawo ka ka tsaya takara kaza, zai yi supported ɗinka financially. Akwai kuma wanda su kuma they have the capacity su zama wani abu, amma ba su da ubangida, amma kuma ba su da ƙarfin siyan fom na tsayawa takara. Kuma su in ka ba su dama za su yi fiye da ko ubangidan ma suke wannan kujerar, amma mai ba su da dama. So ita PDP ba ta yi encouraging na matasa su shigo tafiyan ba. Dalili shine, misali a ce matasa daga shekara 18 ko shekara 30 ko shekara 25 zuwa 40, sai a ce ku an ware muku kaso kashi 20 ko kashi 10 ku biya a kan wanda ya wuce wannan shekarun zai biya. To kaga an yi encouraging matasa su shigo ciki saboda me? An ba su farashi mai sauƙi wanda su a wannan level nasu za su iya su shiga takara. To an bayan da za a ce da matashi da ubangida da manya wanda su riƙe position ka daban-daban, a ce za a tafi a biya kuɗi tare a yi kamfen tare. Kuma kar ka manta, kai matashi idan zai shiga zaɓe, dole ne sai ya yi ƙoƙari ya yi convincing delegate su zaɓe shi. Wannan zaɓen fidda gwani ne, ba wai babban zaɓe ba. Kuma zaɓen fidda gwani akwai roles da ake playing wanda yana bukatan kuɗi, amma matasa babu kuɗi. Har ga Allah, matasa, in ka ga matashi, duk matashin da ka gani, to maybe ubangida ne ya kawo shi wanda zai ƙoƙari ya amfani da shi, ba wai cin gashin kansa ba. Mu ba ma supporting wannan.
Kai saboda kai ubangida ka kawo ni, ni matashi, ka yi support ni na, gobe ni in na samu wannan kujeran, ni ba zan yi maganan gashin kaina ba, saboda in zan yi abun da Najeriya take buƙata, shi ko ba ra'ayinsa ba ne, saboda shi ya kawo ni, zai ƙoƙari ya dakatar da ni. To abu mu muna son mu ga a level playing ground wanda za a kawo matasa ne independently, wanda kuma ba ko baka da kuɗi za ka iya ka zo, amma dai ya zama na is minimal, you can be able to pay, sai kai participating, kuma za ka yi magana incin kanka, kuma abun da ya zo ba wai sai ka yi consulting ubangida ba.
Wani ƙwarin gwiwa kake da shi? Wani jarraba kuka taɓa jarraba matasa suka yi abun a zo a gani, wanda kuke ganin cewa idan suka shiga aka dama da su, wataƙila ku samu canjin da kuke ta buƙata?
Eh, akwai matasa wanda da dama wanda sun yi riƙe positions daban-daban a Najeriya. Yanzu kamar minister of works na yanzu, Raji Fashola, lokacin da aka bashi appointment a Lagos, da aka bashi appointment, matashi ne. Ya yi abun a gani. Da yi abun a gani, 2007 ya zo, ana duba waye za a iya ba Lagos ya riƙe Lagos a mazaunin gwamna. Sai aka ga ai a ciki Fashola is more capable ya riƙe gwamna a Lagos. He is a young person. Aka ba shi gwamna a Lagos. In kai minusin 8 years da ya yi a gwamna, yanzu ya yi 7 years a minister, kai minusin 8 years na nashi a gwamna, ka sake minusin 8 years nashi as an appointment lokacin Bola Ahmed Tinubu, in ka duba shekaru za ga kamar mu yake. Matashi ne, amma ya yi abun a gani wanda har yanzu record din ya nuna har ya mai girma shugaban kasa har ya bashi ministry uku ya bashi. Za ka lura, 2015 ya riƙe power, works and housing. Ministry uku baya da wani ba shaki ya je ya yi conquering, kuma gashi mun gani, kaga shi matashi ne za mu ci a wannan level.
Ba ka ganin cewar akwai bambancin matasan yanzu da lokacin da su Raji Fashola suke a matsayin samartakansu?
Eh, ni a ba bambancin shine Eh, akwai bambanci, amma kaɗan ne.
Amma dai ka yadda akwai? To.
Eh, bambancin shine su matasan su a level nasu a lokacin, su idan sun tashi suna gwagwarmaya na kasa, suna da manyan da ke dafawa. Yanzu misali a ce ka ga matashi, yanzu a ce misali ni dan majalisa ne ko ni gamna ne, sai na ga matashi wanda yana ƙoƙarin a gani a community, ni sai yin ƙoƙarin in empowering ɗinsa, in yi raising ɗinsa, because na san wata rana ni I will not be there, kuma wata rana zan mutu. Ya kamata, me ya kamata in yi raising wanda mu ba mu nan, wasu za su yi taking over. To a lokacin su suna da wannan support generally, ba tare da personal interest ko in na yi supporting ɗinka sai abun da nake so kai ba. Zan yi supporting ɗinka because na ga you are energetic, za ka iya ka yi abu. Amma a yanzu matasa muna nan da yawa they have the capacity, amma ba mai supporting namu.
Na'am, to comrade, da wannan gaba ban katse ka ba, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Ina ganin bakon wanda zai wato zai kasance tare da mu a cikin wannan tattaunawa, ina jin ya riga ya zo. In ya so alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun ji yadda tattaunawa namu take kasancewa tare da wato Comrade Kabiru Duhu, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai shari'a kan al'amuran da kullum, kuma masani akan wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda kuka ji yadda ya fara bayyana ra'ayinsa dangane da rashin dama da matasa da ake, wanda kusan alabashi ma an riga an kwashe kusan kaso 70 cikin 100 na primaries ɗin da ake ta na zaɓukan fidda gwani a jam'iyyar PDP, inda ya ce yanzu sun zuba ido wa sauran jam'iyyu su ga cewar me jam'iyyun su kuma za su iya ba matasa dama ne don a yi da su. Har ya ba da misali da wato ministan wuta, wato Raji Fashola, inda ya ce ya karɓi watan mukaman ne duk gaba ɗaya yawancinsa a lokacin da yake matashi, inda ya taka rawar gani har ya kai ga zuwa mukamin minista. A yanzu da haka za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da yanzu sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Cikin tattaunawar tamu, inda kuma ɗaya bakon namu da muka sanar da zuwan shi gashi na Allah ya zuwan sa, wato Comrade Alhaji Abubakar, wato Yawale, wanda aka sani da Abba. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu. To alhamdulillahi. Kafin mu tafi hutu rabin lokaci, idan ba ku manta ba, wato Comrade Kabiru Duhu ya ta haskaka mana ne inda yake ganin cewar a riga an bar matasa a baya a siyasar ƙasar nan, musamman ma yanda jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da zaɓuɓɓukan ta, inda suke ganin cewar kusan dattawa sun kwashe kusan kaso 70 a cikin wato a kashi 100, inda suka bar matasa bai wuce kalilan ba kashi 30, a iya cewa ma kaso 25, inda kuma yake ba da misalai da wasu waɗanda suka yi wato gwagwarmaya tun suna matasa, har ya kafa wato hujja da shi ministan wato ayyuka da gidaje, wato Raji Babatunde Fashola, inda ya nuna cewar ai lokacin da yake jihar Lagos kafin ya zama kwamishina a lokacin Tinubu, a matashi aka ɗauke shi har ya shekara 8, kuma daga nan dai duka da ya ba da irin waɗannan misalai. Bari mu Ga shi bakonmu da ya samu zuwa a yanzu, wato a Honorable wato Abubakar Yawale. Ranka daɗe, idan muka duba, Baba Yawale, idan muka duba wato yanayin yadda al'amura suka, musamman harkan tsaro, suka dabaibaye wannan ƙasa, kuma ga zaɓukan shekara ta 2020 suna ta ƙara gabatowa. Idan muka dubi abin da ya faru a jihar Anambra na wato a lokacin da su 'yan IPOB ɗin nan da masu rajin kafa ƙasar Biafra suka zo suka bindige wata mata, wato da 'ya'yanta guda uku, haɗa kuma wato cikin wata 9 take da shi, ma'ana da 'ya'yanta guda huɗu da kuma cikin wata 9, kamar yadda majiya suka bayyana wa manema labarai, inda shi sarkin Hausawa na garin, wanda yake shi ma gudun hijira a wani waje, ya shaida abin da ya faru. Sannan kuma su 'yan sandan jihar sun tabbatar da faruwan wannan al'amari din. Idan ka duba ababen da suke ta faruwa musamman a Najeriya da yadda al'amuran tsaro suke ta dabaibayawa, kuma ga zaɓuɓɓukan shekara ta 2023 suna tunkarowa, me kake ganin ya kamata a yi?
Wato abin da nake ganin ya kamata a yi shine maganar tsaro da wato shine jigon rayuwa. A duniya a ko'ina, duk inda ci gaba yake na wadata arziki a ƙasa, yana faruwa ne ta hanyar tsaro, domin idan da tsaro ne za a kare maka dukiyarka, da tsaro ne gwamnati take iya zuwa wajen kowa ta gan shi ko ta magana da shi, da tsaro ne mutan gari ko community haka suke haɗuwa su tattauna su gane cewar ok, daga nan na ya kamata mu tafi. So in na tafi kai tsaye akan abin da ya faru na bindige wannan baiwa Allah da aka yi, kaga ai ba nan da na farko a Najeriya halin da muke ciki yau, a ce an sace wannan, gobe an shiga wani ƙauye an kashe wa'yancan, gobe an tafi wani waje an tare wasu manya daga ƙasan nan su ma an ɗauke. To yanzu an kai matakin da wato ɗan Najeriya duk inda zai tafi bashi da nutsuwa kenan, ko mace ko namiji, ko ma'aikaci ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko mata aure ce ke, ko baki da aure, duk inda zaka tafi yanzu a Najeriya baka da nutsuwa. Kuma in ka duba zaka ga mu akan samu irin wa'annan matsalolin a Najeriya, musamman abin da ya shafi kudancin Najeriya. Sai ka ga yadda aka bindige wannan mata da ciki a tare da ita da 'ya'ya har guda huɗu, an harbe shi, amma ka ji shiru shiru kake ji. Su manyanmu na arewa da malamanmu na arewa da sauran al'ummar gari an dai yi shiru, ba a tunanin me ya kamata. Sai dai na san cewar tunda magana muke ta Najeriya, abu ɗaya ne da mu da ɗan kudu da ɗan arewa da ma ɗan ko ina ne kai. In an yi maganar Najeriya, magana ake ta ƙasa guda ɗaya. Amma maganar tsaro, idan har wasu za su na ɗaukan makami ko kuma su ɗauki bindiga su ma su yi amfani da ita su harbe mace, kuma har su bidiyo su nuna cewar sun yi, ko kuma su kashe mutum su dinga murnar cewar sun kashe mutum, ko su kama mutum su yanka su yi murnar cewar sun yanka a ƙasar nan, mutukar gwamnati ba za ta ɗauki mataki akan wannan rayuwar da ake ciki ba, to za a kai matakin da su masu son a zaɓe su ɗin, to wane mutane ne kuma suke so su zaɓe su?
To lalle fa.
Tunda har ba za a kare dukiyarsu da rayukansu ba, to wane zaɓe kuma kake so a yi ma? Ta ina mutanen za su fito? Saboda idan an kai irin wannan matakin yanzu, an wuce maganar a sa bom mutum 100 ko 50 ko 70 ko 20 su mutu, an koma ana bin mutane ɗaya bayan ɗaya, ana iya bindige su. To in ka fito, ina za ka je kenan?
To lalle kam.
Idan ka bar iyalinka sun fita unguwa babu kai, misali, kaga sai dai kai ta bin su da waya, kuna ina, ta ina kuka bi, ina za ku je? Kai ma in ka fita, iyalinka za su dinga tambaya. In yaranka sun tafi makaranta, kana cikin firgici, kana cikin tashin hankali. Duk inda ka je yanzu baka da nutsuwa a Najeriya. In an ce a arewacin Najeriya ne ake kidnapping, to yanzu a kudancin Najeriya ana bindige mutane. Su ba ma kamun mutane suke yanzu suke garkuwa da shi ba, a'a, kashe ka za a yi kawai, ko a sa wuka a yanka mutum, ko kuma to ina ake so? Menene munufar abin da Misali, su masu yin wannan, me manufarsu a ƙasa, kuma me suke so su nuna wa 'yan Najeriya cewar ga manufarsu ko ga abin da suke da buƙata? Ai wanda zai ɗau bindiga ya kashe mutum ya san shi ma sai ya mutu ai. To amma ba sa tsoron wannan. Kaga suna da liver, zuciyarsu tana da ƙarfin su fito su yi abu ma har su nuna cewar su sun ji daɗi sun yi wannan abu. Ina ganin cewar maganar ɗan kudu ko ɗan arewa, Najeriya abu ɗaya ce. Najeriya akan tafiya ɗaya aka gina ta. Don haka mutumin da yake gudu ya daina tunanin cewa ɗan arewa ba nasa ba ne, ɗan arewa da yake arewa daina tunanin cewa ɗan kudu ba nasa ba ne. Amma mutukar aka kai matakin irin wannan yanayin, to fa wato gidanmu ɗaya, amma kowa fa ya san gidan uban shi.
Na'am. To comrade, honorable, kafin na da wajen ka, bari mu dubi shi comrade. Menene kake ganin wato ra'ayinka dangane da yanda zaɓukan shekara 2023 suke ƙara gabatowa, wanda kuma har yanzu wato harkokin ta wato tsaro yake ƙara ta'azzara a ƙasar nan?
To a gaskiya maganar tsaro ƙalubale ne sosai, wanda ba illa harkan siyasa ba, harkan kome ne. In aka ce maganar tsaro ya shafi kome, kasuwanci ne, siyasa ne, zamantakewa ne, duka is part of it. So amma abinda nake so in jawo hankalin gwamnati shine ta sani fa na February ne za a yi zaɓen nan. Tana da dama wayannan matsalolin da kuma wannan lokacin da take da shi ta yi ƙoƙari ta dakule. In ka lura, lokacin da aka yi zaɓen 2015, akwai wasu local government da ba a yi zaɓe a wannan local government ba, kamar Adamawa, yankin Adamawa, Madagali, Michika, Mubi North, Mubi South. An zo Yola ne, kamar Michika, Madagali ma a Modibbo Adama University Yola, a wajen polling unit nasu yake, a wajen aka yi zaɓe. To in aka ci gaba da irin wannan tsaron, a ƙarshe Anambra will not be safe, misali, game da zaɓe. Katsina ko Zamfara inda ake da tashi hankali, zai zama jami'an hukumar zaɓe, Malaman zaɓe ba tsaro da zai ba su daman zuwa, ko mutane za su tsorata su fito su yi zaɓe.
Malaman zaɓe.
To amma kira nake ga gwamnati ta ɗau wannan period da ya rage, ta yi ƙoƙari ta magance wannan matsalolin.
Na to haka yake. A honorable Kadeji, yanda al'amura suke ta musamman kamar yadda ka yi shimfiɗa dangane da abin shafi harka da ake ta cewa kudu da arewa, wanda har kake ganin cewar ya kamata a watsar da waɗannan bambance-bambance, a gane cewar Najeriya ɗin nan Najeriya ƙasa ce guda ɗaya wanda ba bambanci tsakanin ɗan arewa da ɗan Najeriya, dukkan mu 'yan Najeriya ne. Wannan duka kayi shimfiɗa cikin sa. Mu dubi musamman ma zaɓen karan kansa da yake ta tunkarowa, wanda ake ta zaɓukan fidda gwani da ake ta yi a jam'iyyu daban-daban, wanda jam'iyyar adawa ta PDP jiya kan ma ta yi har ta fitar da wato ɗan takarar wato majalisar dattijai, sun yi na majalisar jihohi tare da wasu sassa daban-daban. Idan ka duba tare da majalisar dokoki da na tarayya da na wato majalisar dattijai da kuma na jihohi, duka sun gudanar da su. Ya kake kallon yadda ake zaɓuɓɓuka ɗin, wanda wasu ma mun fara jiyo suna maganar cewar an yi musu ba daidai ba, suna ganin cewar san ba za su aminta da waɗannan abubuwan ba? Akwai jihohi ma da ba ma iya gudanar da waɗannan zaɓuɓɓukan fidda gwani ba, wanda har jihar Ogun tana daga ciki, jihar Lagos kusan mutane sun ƙaurace ma wannan wajen da za a yi wannan. Wasu na ganin har sai kusan ƙarfe 8, wani ma an zo an sace masu su delegate da ake kiransu delegate, masu zaɓen fidda gwani, duk an ɗauke su gaba ɗaya. Ya kake kallon wannan al'amari?
To abin da na kalli abin kusan da yawa gaskiya, amma zan iya faɗar abin da lokaci zai iya ba mu. Game da delegate, su delegate nan suwa suke yin su? Wato masu iko da wannan jam'iyya su ne suke yin delegate. Duk inda aka ce a je, constitution na party ya ba da damar a je a yi zaɓe, mai bi ƙato bayan ƙato. In an je ba hakan ake yi ba, ba congresses ake yi ba. Magana ne na a lissafa wane yana yin mu, wane baya yin mu, wane shi za mu ɗauka a matsayin delegate, wane ba namu ba. Kun yadda exco, mun yadda shi ne. To wayanda suka kawo ka a matsayin delegate, ya za su zo da buƙata ka ce ba za ka biya musu ba? Yanzu ba magana ake, ina so mutanen Najeriya su gane cewar fa shi zaɓen nan da ake yi ba wai kawai ku masu dangwala ƙuri'a sai dai lokacin zaɓe ya zo, in an ɓata wancan ya ci kuɗi da kanan ya koma wancan jam'iyya, ko wancan an ɓata masa bai samu takara ba ya koma wancan jam'iyya, sai a ce ai an cuce shi. Sai ku kalli zaluncin da aka yi mai a jam'iyya, ba kwa kallon zaluncin da suke muku a ƙasa. To delegate ya zaɓo ma azzalimi, ka zaɓe shi, ko kuma wannan masu iko da jam'iyya sun zaɓan ma abin da ya zama daidai da interest ɗinsu, buƙatar su, Kai ma ka zo ka dangwala, an ƙi a bawa mutane damar da za su yi zaɓe tun daga grassroots, tun daga polling unit, a zaɓe ka mana.
Su zaɓi
Mutane ya zamanto 'yan local government ɗinka su suka baka mandate na an yadda a zaɓe ka. To kaga in secondary election ya zo ma, za ka iya cin zaɓe, kana da kyakkyawan yaƙinin cewar ni mutumin kirki ne a cikin al'umma. Delegate, na gaya maka, EXCO ɗin ma da za a yi, wato wanda suke da ruwa da tsaki Na jam'iyya, su suke fitar da EXCO.
na jam'iyya.
EXCO ɗin nan su suke fitar da delegate tare da wa'annan wato ainihin wanda suke da, in akwai gwamnati, wanda suke da political appointment, su ne suke, ko chairman na local government shi zai haɗu da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha su fidda delegate saboda interest ɗinsu, kar ya zamanto zaɓe ya zo an kada su a primaries. To kaga kenan yanzu siyasa ta koma gado, kamar yadda gwamna, shugaban ƙasa yake yin shekara 8, tenuwa 2 ya tafi, shi dan majalisar tarayya wani yana iya yin shekara 18 yana abu ɗaya, ya zama gado, ba za a canja a kawo na ba, saboda zai zo da jakar tsaba zai ba wa delegate, zai zo da jakar tsaba zai ba wa EXCO. Ba a ta waɗanda suke yin zaɓe na ƙasa, wanda suke yin zaɓe na ƙasa 1,000 ce 2,000 ranar zaɓe, ko sabulu, ko a ɗauki wani tufa haka a baki, ko kuma a ce muku mun muku alkawari za mu a yaudare ku da wannan, sai ranar zaɓe ku zo ku yi gum, kun karɓo 1,000, kun bi layi, an rasa tunanin ku, an rasa alƙiblar ku. Su wa'yancan ɗin dai da kuke ganin cewa kuna tausaya musu, su ne wa'yanda in suka samu dama ba su san ku ba, ba su san me za su yi muku ba. Saboda siyasan nan tun daga 1999 da aka zo har yanzu dai abu ɗaya ne kullum ake kamfen da shi a ƙasar nan: wuta, lafiya, hanya, Tsaro.
tsaro.
Su ne dai har gobe. To wasu local government sun idan ka je a Najeriya, wallahi ruwan da za su sha babu. Ina dimokuraɗiyyar take? Ka tafi wasu local governments ɗin ka gani, noman nan ma a bari ɗin a yi a biya gagara. Shi ɗan majalisa bai damu da ya kawo kuɗin da ya samu da ɗan majalisar jiharsa da chairman na local government da kansilolin su haɗu, wannan community ɗin su dunkule waje guda su ce, "Ok, lalle lalle ya kamata mu yi noman nan." Ba za a yi ba. Ko kuma a ga wasu wanda suna zaune ba su da aikin yi, ya za a ba su aikin yi? Ko kuma a ga wasu na zaune ba su sami ilimi ba, ya za a ba su ilimi? Ko kuma a wance ba ta da lafiya, ga ta mata aure amma tana da matsala, maybe ko ciki ne da ita ko na tana so a team, in ka je wajen wani rabu shi, ai ya kan mijinta yayi, ba taimako. Once ka yaƙe shi a zaɓe, ba ka yi. Ko a jam'iyya kake, in ka zo wajen primaries mutum ya gane cewa ba ka yin sa, ya cire ka kenan. Sai dai ka zauna. To kaga yanzu ba magana siyasa ake ta al'umma ba, magana ake yi kawai ta wa'annan camp ɗin sun haɗu, wannan team ɗin in ba su bane kowa ma ta bari.
Na'am, kasancewar ka taɓa ɓangaren shi abin shafi delegate ɗin, ana zargin wasu gwamnoni da kalmashe su delegate ɗin sai a aljihunsu, ma'ana sai wanda suke so su za su sa delegate ɗin nan su je su zaɓe su. Ya kake kallon?
Ai ba zargi ba ne. Ba wani gwamna da yake ƙasarsa ko yake jiharsa da zai bar delegate kawai su tafi inda suka ga dama. Shi yake da iko da su. Shi yake da iko da sakataren gwamnati, shi yake da iko da shugaban jam'iyya, shi yake da iko da commissioners ɗin shi, shi yake da iko da dan majalisa. Ka isa ka kibin maganar gwamna? Ai ba zai baka ka dawo ka kuma cin zaɓen ka ma na primary bare a kuma zaɓen ka. Ai duk inda ka gani a Najeriya, ko ina ne, wato gwamna shi yake da iko ya sa, kamar yadda shugaban kasa shi yake da iko ya sa shugaban jam'iyya a yanzu. Shugaban jam'iyya na jam'iyyar da take ce a yanzu, shugaban kasa ne yake da ra'ayin shi, shi yasa ya zo. Inda bai da ra'ayin shi ba zai zo ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yan takara nawa ne ga sunan? Wato abin kawai abu ne ake tafi da shi gwargwadon karfinka a mulki, gwargwadon irin ikonka.
Na'am, to honorable, muna godiya. Bari mu yi waya wajen comrade. Ka ji abin da shi honorable ya kwararo bayanai. Kana ganin a iya cewa a mahangarka, kana ganin cewa shin ana barin demokuraɗiyya tana cin gashin kanta a Najeriya da irin waɗannan ababe da shi honorable ya taimaka ya zakulo mana su ya kuma bayyana mana?
Kai, gaskiya ba ta cin gashin kanta.
Me yasa?
Dalili saboda sun mamaye su the same mutane, category na mutane da ake faɗa wanda suke kan mulki, suna recycling kansu ne. Kuma yadda ya faɗa, kamar gado ne abun. Gwamna ne zai bar kujera, In zai bar kujera, bai zai bar demokradiyya ta yi yadda ya dace a fito da wanda zai mai gurbinsa ba.
Mai gurbinsa ba.
Shi zai kawo wani ne. Ana ji ana gani, da fada da yaƙi za yi, ko yaya ne shi zai kawo nashi.
Kuma bayan da suka iya.
Ko bayan da aka iya. The only thing shi in kaga kai ba za ka bi maganan gwamna ba, ba za ka yi mu baya ko ka yi biyayya ba, sai dai ka canza shi ka bar wannan jam'iyya ka je wata jam'iyya. To amma su mamaye party, suna abin da suke so. Gwamna ya zo ya gama shekara 8, idan yana so ya kawo wanda zai gaje shi, in wanda zai gaje shi dan majalisa ne, sai ya bashi kujeransa, shi kuma sai ya koma majalisan dattawa. To kaga haka suke cycling. Yanzu a majalisa akwai wanda sun yi shekara 16 suna majalisa.
Kwarai da gaske.
Kuma sun mamaye ko ina. Idan wani ya tashi zai yi wani tasiri da zai mai gurbinsa, sai ka ga sun duk yadda sun yi sun mai da shi baya.
To amma yanzu a jihar Adamawa ai ba mu ji wasu masu kuka ɓangaren jam'iyyar adawa cewar suna ganin an toya musu hakkinsu ba.
Aha, akwai dai, bai iso nan ba ne.
Bai iso ba.
Akwai, amma a jiya kadai ma wayan da na yi da mutanen da suke kira ni, suke gaya min report abin da ke faruwa, cewa su sun wahala a jam'iyya, amma gwamna ya zo ya yi deciding abin da yake so. Amma su za su tsaya a jam'iyyan, ba za su bar shi, ba za su bar faɗi jam'iyyan ba, amma za su ga waye ya dace a wani jam'iyyan su bi shi.
Kuma suna jam'iyyar baka ba ganin haka kamar cin amana ne?
Kuma suna jam'iyyar. To in cin amana ne, gwamna ma ya ci amanan su.
Eh, to ya kamata su saka masa cin amana?
Tunda dalilin da ya ci amanan su Dalilin da ya ci amanan su, sai ya bari a yi playing ground, kowa demokradiyya ta kawo jama'a, ba wai shi gashin kansa, tunda shi ne yake da delegate a junsa ba. Ba gwamnan Najeriya da zai ce shi ba shi yake control delegate ba, babu a Najeriya. A yanzu haka so shi yake decide su za su zo majalisan jiha, majalisan wakilai, majalisan dattawa.
Amma na tsammanin ku matasa in kun samu dama za ku bar demokuraɗiyya ta ci gashin kanta.
Insha Allah, in an ba mu dama za mu bari, saboda demokradiyyar ne ya kawo su kujera.
Na to ina ganin da haka za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa tamu ta ke kasancewa tsakanin wato Comrade wato Kabiru Duhu, wanda yake ɗalibi ne kuma masanin wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, sai kuma Honorable wato a Abubakar Baba wato Yalwa, inda ya shigo daga baya, kuma kun ji irin ababe da ya shigo. Na san masu kallo za ku so a ce ma tun farko ina ma da shi aka fara shirin, wato saboda irin wasu gwalagwalai da ya ringa tonowa, yana kuma fallasa wato waɗanda suke amfani da delegate suna fakewa suna zaɓen san ransu suna zaɓa wa al'umma, inda dai ya yi kira. Kuma na san daga bisani idan muka dawo shirin zai mu bashi dama domin ya gaya mana ta wani hanya kuma za a iya magance irin waɗannan matsalolin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yi
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka dan je muka dan numfasa, alabashi yanzu mun dawo shirin kuma zai daura. Idan ba ku manta ba dai muna tattaunawa ne tare da Komar Kabiru Duhu, wanda yake ɗalibi ne masanin wato ilimin na wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda yake kuma dan siyasa ne mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma a gefe guda muna tare da Honorable wato Abubakar, wanda aka fi sani da Baba Yalwa, Wanda yake masani ne akan harkokin wato abin shafi wato siyasa, kuma mai fashin baki, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. To, barkanmu da dawowa. To, a Honorable, ɗazu kafin mu tafi na yi wa shi wato Comrade Kabiru na masa wani tambaya dangane da ya yake kallon yadda aka bar wato ma iya cewa mutane sun bar ita demokuraɗiyya nan da ake ta cewa komai demokuraɗiyya, an bata tana cin gashin kanta. Ya ce a'a, ba a yi mata daidai ba, domin kuwa an toye ta a wasu wurare. To, bari mu dawo ba ga maganan jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda yake cewa ya yi wa 'yan Najeriya alkawari bai zai sauka da kan mulkin nan ba har sai ya shawo kan matsalar tsaro, ma'ana ya inganta wasu abubuwa da za a ji daɗi a cikin watannin da suka rage wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan ka lura, ga wasu 'yan bindiga daɗi sun yi kwanton ɓauna ma wasu manoma suka yanka su, sannan kuma ga wasu 'yan sanda da aka musu kwanton ɓauna su ma a jihar Borno, su ma 'yan bindigan suka kashe su, da irin abubuwan da suke ta faruwa, musamman ma wannan noma da ake ganin cewa yanzu ga damuna da ta fara kasancewa, musamman idan muka duba damuna ta kusan fafaɗi ma a wasu jihohin arewacin Najeriya da dai makamantansu. Ya kake kallon al'amarin nan?
Abin da nake kallo, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa, in ba mu manta ba, shi ma kafin zaɓensa 2015, ai a Kaduna an kai masa hari. Saboda an san shi nagari ne, nagartacce ne, an kai mai hari. Yan bindiga daɗi sun kai masa hari, an bindige masa motoci da shauransu, an harbe su. Kuma wannan abin na san hakika ya razana shi, ya gane cewa wannan mutanen fa da gaske a lokacin ranshi suke nema. To, yanda ya ji wannan firgicin a cikin ranshi, ya kamata ya gane cewa duk wanda aka taba shi a ƙasan nan, to yana da 'yan uwa, ko yana da kanshi, ko yana da wani nasa, ko yana da masoya. Ran mutum baya samun nutsuwa bare a kai matakin da za ana ɗaukar wuƙa ana yanka ɗan adam, a cire wani part na jikin ɗan adam, a ɗora a gangar jikin shi bayan an yanka shi. Wannan ta'addancin ba ƙaramin ta'addanci ba ne. So maganar a wani ɗaga ƙafa a ƙyala mutanen da suke irin wannan abin, ina ga in an bari, to na gaba su wa'anda za su to gaskiya ba a yi musu adalci ba. Saboda wanda shi bai san komai ba, bai balaga ba, bai san yadda duniya take ciki ba, idan ya taso ya tsinci kansa a cikin irin wannan ukubar da tashin hankali, ai an sa shi a cikin razani kenan. Noman nan da ake magana da kai magana harkar noma, idan babu tsaro ya za a yi noma ya samu? Kuma ai akwai ƙungiya ta manoma a Najeriya wadda take taimakon mutane, take ba wa manoma kuɗaɗe su je su yi noma. In sun noma kuma su kawo abin da suka noma kasuwa a zo a yi. Ni fa iya gani na, yau akalla kusan wata 9 ba a yi noma a ƙasan nan ba. Akwai dry season, lokacin da ruwa ya ɗauke ana yin noma, ba a yi ba. Yanzu ga noman ya to, har yanzu ba na tunanin cewar an kai lokacin da wa'annan ƙungiyoyin manoman sun fara ba wa mutane abin da za a yi. Kuma a ƙasan nan duk abin da za ka zo da shi na ci gaba, ƙoƙari ake sai an daƙile ka, ƙoƙari ake sai an ɓata ma suna, ƙoƙari ake sai an hana ka. Ga wasu mutane, mutum ɗaya ya ɗauki tiriliyan a ƙasar nan, mutum ɗaya ɗauki biliyan 80 a ƙasar nan, mutum ɗaya ɗauki biliyan 40. Wayannan mutane ya za ku yi da kuɗin nan? Ko in kun mutu an sa ku da shi a cikin kabari, ba abin da zai muku. Mutum ne kai mai numfashi, mutum ne mai numfashi, amma idan kuna taimakon mutane, mutane za su ji daɗi, za a samu walwala, za a samu kwanciyar hankali, za a samu farin ciki. A ɗan Najeriya burinsa ya zama shugaba, ya kwashe kuɗin kowa, ya tattare ku ma'aikata na ƙasan shi, ya danne ku, ya nuna ba ku isa ba. Saboda me? Shi ya iya rubutu da biro. A cikin waɗanda suka iya rubutu da biro a ƙasan nan da wanda ba su iya ba, su waye suka fi yawa? A siyasun baya da aka yi, lokacin su Malam Aminu Kano, lokacin su marigayi a Shagari, lokacin su Abubakar Rimi, su Junior Oboto, su Alex Ekwueme da shauransu, ai sun yi dimokuraɗiyya kuma mutane sun ji daɗi. Shi yasa suka tashi da aƙidunsu, saboda su ba kuɗin suke so su tara ba. Sabo Bakin Zo a jihar Kano, ai gashi nan abin da ya mutu ya bari kowa ya sani, ba kuɗi ya tara ba. Rimi ya ce lokacin da ya bar gwamnati da 50,000 a account ɗin shi babu, 50,000. Amma yanzu wani gwamna ne za ka kyankyasa shi ba za ka ji wasu miliyoyin daloli a gida a ajiye ko a banki ko a wani waje ba, saboda gudun talauci. Gwamna ya gama gwamna ya zo yana ihunsa ya zama sanata.
Ya je sanatan ya zo yana faɗa da gwamnan shi, in lokacin ton ɗin shi ya zo, shi ma a central ɗin shi ne za a yi ko a zone ɗin shi, sai ka ga mutum yana ta faɗa da ɗaya, ya zama gado. Ni hanyar da nake ganin ya kamata a duba a nan wajen, a duba mutane masu zaɓe. Ku gane cewar da delegate da EXCO su suke illata mutane, suke kawo musu abin da ba shi suke so ba.
Subhanallah.
Kuma tun na tsarin jam'iyya ne ya ba da damar a kawo muku mutum ta wannan layin, in dai an kawo shi shikenan, ko kuma za ku zo ku zaɓe shi, to sai ku zauna ku ga me ya dace a tare da ku.
Na'am. To honorable, muna godiya. Bari in jiyo ga shi wajen comrade. Comrade, ka ji abin da shi honorable ya kwararo mana a cikin bayanansa, inda yake bayyana al'amuran da shafi maganan tsaro ɗin da kuma harkar noma na bana. Ya kake kallon ta ina, wato wasu hanyoyi kake ganin za a iya bi? Ɗazu kamar ka faro, wato ka fara bayanin nan cewar a yanzu ta wannan gwamnati ɗin akwai lokacin da ya rage mata. Kana ganin za ta iya magance wayannan matsalolin, za ta iya tunkaran su har ta samu galaba a kansu, bayan a gefe guda ga wancan suna ta ɗiban kuɗin a wani waje a gefe, ana ta kuma ciwo ƙasar bashi, ana tula mata bashi, wanda kowane ɗan Najeriya kusa yanzu ana bin sa bashi?
To kaga matsalan tsaron nan da muke magana a ciki ba illa harkar noma ba, amma ya shafi noma saboda noma ana production na abinci. Abinci kuma in ba abinci, in akwai ƙarancin abinci, abinci zai tsada. To amma ita gwamnatin Buhari tun da ta zo shekara 7 yanzu ana neman na takwas, maganan tsaro ana ta repeating tun daga kamfen nashi har zuwa yau. Amma shekara 7 da yin nan yake kan mulki, bai taba ɗaukar mutum ɗaya misali da shi ba a gefen tsaro. Muna da police, muna da soja sama, sojan kasa, sojan ruwa, muna da immigration, dukkan uniform ɗin nan. Ba wanda yau shugaban kasa ya ce wane ya gaza an kore shi. Kai ministan defense, na baka wata 2 in ga changes. Shine za ka cewa yes, wannan ya zo da liyan aiki. Amma ba wani setting example akan mutum, an zauna ne kara zube. Arewan ne ake cuta a Najeriya, kuma maganan noma ya affecting noma, kuma arewan ne, yan arewan ne suna akan mulki. Har ga Allah mu abun kunya ne a gare mu a ce wai mu mun gaza. Wanda mu talaka sun kyautata zaton cewa shugaban kasa Buhari ya zo ya magance matsalolin Najeriya. To amma mu abun da muke kira, lokaci bai kure ba, lokaci bai kure ba shugaban kasa ba ya ɗau mataki. Ka ba mutum ga deadline. Mun ina bukatan tsaro a Zamfara, ina bukatan Sokoto yankin nan, DIG, akwai DIG, akwai commandant na soja da YY. Na ba ku timeline, ku bani result kawai, result nake so. Ba abun da nake so in ba result ba. In ba za ka iya ba da result ba, you go, another person will come. Za ka ga improvement. Ni kiran da nake ma shugaban kasa Muhammadu Buhari kenan a wannan lokacin da ya rige masa.
To muna godiya. A ina ganin za mu dan je mu hutun takaitaccen lokaci, Allah bashi don muka dawo za mu ba masu kallon mu su ma damar shigowa cikin shirin domin bayyana ra'ayinsu dangane abin da muke tattaunawa. Masu kallon mu, shirin shari'a wato siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda yanzu kan za mu je hutun takaitaccen lokaci, inda kuma da zarar mun dawo za mu ba ku dama domin bugowa ku shigo cikin shirin kai tsaye. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu kai tsaye domin shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. Ka kira tamkar kana tare da mu a cikin wannan ɗaki na shirye-shiryen namu. Honorable, na dawo gare ka, inda kafin mu tafi a shi comrade yana magana ne dangane da yadda yake ganin cewar ababe sun zo su sun dabaibe, wato ƙasar nan sun dawo wani iri. Idan muka dubi lamarin Najeriya, menene yanzu babban abin da yake damun Najeriya, kuma Najeriya su uwa take buƙata?
To gaskiya babban abin da Najeriya take buƙata jarumi tsaye wanda zai cire Najeriya daga cikin halin da take ciki. Na rashin tsaro, na fatara da ake ciki, na rashin ilimi da mutanen Najeriya suke ciki, na rashin wato wanda zai cire mutane daga cikin yanayi, saboda wato ai mu musulmai ne. Kuma akwai abubuwa wanda a addinin musulunci ya faɗi yadda ake taimakon mutane, yadda ake yin mulki, yadda ake kula da mutanen da kake mulka. To me zai hana masu mulki musulmai su ɗauki littattafai na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ke cikin Alkur'ani, a ɗauki koyarwar Alkur'ani da ta hadisi a gani mana in ba a fita daga cikin wannan masifar da ake ciki ba? Ai mutukar ka sani, ka san cewar in ka taimaki mutum ga ladan da kake da shi, in ka cuci mutum ga zunubin da kake da shi. Ina ga idan har mutum zai kamanta ko da 70% ne, hakika za a samu sauƙi, za a samu sauƙi. Abin muni, abin damuwa shine yanzu duk inda EFCC ta tono wani laifi sai ka ga musulmi ne a cikin shi.
Subhana.
Wanda mu bai kamata a ce ɗan arewa yana irin kwasar kuɗaɗe. An ce ka duba gidaje 40 hagunka da damanka, sannan in ka tafi wani ɓangaren kuma wanda shi yake ba musulmi ba a Bible.
Ga wani kira, bari ban katse ka ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wuni lafiya?
Lafiya kala, da wa muke tare kuma daga ina?
Da Ahmadi Hassan daga jihar Taraba.
To mutanen jihar Taraba, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
A cikin shirin ra'ayi na ji ana tambaya cewa wa ake so ya zama shugaban kasa. Ni a nawa ra'ayi.
Da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka kaɗan.
A nawa ra'ayin da Shi ne samu ina so Hamza El Mustapha ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
To, a naka ra'ayi, mu da ba mu tambaya mun ce Najeriya wa take buƙata ba, ma zo maganar shugabanci ba. To, muna godiya da wannan gudumawa taka. To, Kadeji ya bayyana ra'ayinsa. Na'am, kana ba da
So kaga a Bible ma bayan da aka ce kai sata. Christian ba ce kai sata ba. Babu inda Bible ya ce ka yi sata, ka kwashe kuɗin mutane, ka zalunce su. Duka gaba ɗaya rayuwar musulmi da Christian ɗin da suke Najeriya da wanda ma ba su da addini, ya kamata mu sauƙaƙa wa zuciyarmu da masifar son kuɗi. Wajen kwashe wa mutane kuɗaɗe kai kaɗai.
Na'am, ga wani kira ɗin ma bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina wuni?
Na gajiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Halliru Usman.
Halliru Usman daga ina, malam?
A garin Gusau.
To, mutanen jihar Zamfara, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, to ina maka dai fatan alkhairi. Kasancewa yanzu na kunna TV, ban san abin da kuke tattauna a kai ba.
To, muna godiya da wannan zumunci, Allah ba zumunci, Allah kuma ya sa wani cikin ƙoshin lafiya. Na'am, to honorable, muna jinka.
So Kaga wannan yanayi da ake ciki, gaskiya yanayi ne wato na tashin hankali. Saboda kaga abu ukun nan shi ke damun mutumin Najeriya. Yana so ya gan shi da gida mai kyau ƙato.
To fa, yana son jin daɗi.
Jin daɗi. Yana so ya gan shi da kankama kankaman motoci da security suna bin shi.
Lalle.
Ɗan Najeriya kenan. Sannan yana so idan ya zo ji ya zauna a kan kujera ko ya zauna a ƙasa, shi shine mai mulki. Wani wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa muke so mu sa kanmu?
To, lalle fa wannan al'amari
Ai ya kamata duk abin da muke ciki, tunda magana ake ta demokradiyya, magana ake ta jama'a, jama'a su suke baka dama, su suke zaɓarka. Kuma in ka tashi za ka yi rantsuwa ko da Bible ko da Alkur'ani da constitution ƙasa cewar za ka haɗa kan mutanen ƙasa, za ka yi wa kowa adalci, ba za ka ba da launin wariyar fata ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, ga wancan kira ya sauka, ka kuma na misali. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ai kuna tare da Bello Umar daga Lagos.
To, mutanen jihar Lagos, barka da shigowa. Menene gudumar ka a cikin shirin?
To, gudunmawa ta ran dare da kamar dai abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar nan tamu na jira-jira da 'yan siyasa. Gaskiya mu yanzu mun ma kasance muna cikin rudani na ƙarshe a rayuwa.
Subhanallah.
Musamman mu 'yan arewa. Ganin abubuwan da ke faruwa na wa'annan bala'u'a da kuma wasu abubuwa ne ma na dai, kuma duk abin da ya shafi siyasa ita ne ta zama sila na wannan al'amarin. Da kuma irin kamar yadda bawan Allah yanzu ne yake bayani, don saboda yanzu ne ma na shigo gida na ga ana abin nan, kuma sai na ga yanayin headline din, na fahimci abin da ake magana a kai. To, gaskiya al'amarin da ke faruwa a Najeriya yanzu, idan muka lura za mu ga yawanci ma waɗanda suka fi samun 'yan bala'i cikin siyasa, 'yan siyasan su ne ainihin 'yan arewa namu. Kamar abin da ya faru da recently yanzu na abin da ya shafi kuɗaɗen da aka kama da abu a hannun wani bawan Allah. Kuɗaɗe waɗanda ba su da ma adadi. Sannan kuma ɗan arewa, sannan idan ka lura duk wani talauci a Najeriya nan arewa ne ya ɗaure gindi. Ma'ana can ne yake da gurin zama.
Subhanallah.
To mu yanzu muna cikin rudanin da ba ma san waye ne magwani ba gabaki ɗaya a cikin siyasa. Ba mu sani ba, sai dai kawai dai mu mika ainihin ƙwaryar roƙon mu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu gyara halayen mu ko Allah ya zaɓa mana na ƙwarai. Domin sai kana tunanin wannan na ƙwarai ne, bayan an zaɓe shi daga baka ga ba haka ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Gashi musibin da ke faruwa malam, gashi kiri-kiri abu ne wanda za a iya kawo ƙarshen miskila, amma suka kasa gane waye za a kawo yau ya yi hukunci a kai. Duk wanda ya zo ana tunanin zai yi hukunci a kai, sai kuma ba haka ba, sai ya fara daga farko sai kaga ya canja daga baya. Saboda me? Ya riga ya zama haraka ce ta kasuwanci.
Kwarai da gaske.
Kuma talakawa suna cikin bala'i da musiba, ba su san ma ina suka dusa ba.
To, Allah ya sauka.
A gaskiya bamu da abin da za mu sai dai roƙon dai Allah dai ya tausaya mana, ya ɗauke fushin shi akan mu, ya Kawo mana shugabanni na ƙwarai don mu samu ainihin zama lafiya a ƙasar mu.
Na'am, to Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa
Na'am, comrade, menene kake ganin kai a naka hangen, me kake ganin Najeriya take buƙata a irin wannan daidai wannan lokaci da al'umma suke cikin wani yanayi na rayuwa?
Yanzu Najeriya ba abun da take buƙata kamar shugaba na gari. Shugaban da zai cire al'umma a halin da ake ciki. Yanzu a Najeriya jami'o'i suna yajin aiki, ɗalibai suna yawo a gari, 'yan siyasa suna amfani da su. Me ya kawo matsalan yajin aikin nan wanda shekara kusan 12 suna wannan matsalan? Aka zo 2009 lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua, aka yi agreement ga abun da za a muku a shekara kaza, shekaru kaza, installmental kenan, za a yi daki daki. Sai Allah ya zo ya ɗauransa, sai bai ƙoƙari an gama wannan ba. Shugaban da ya karɓa har zuwa yanzu ba a samu an biya musu bukatun da suke so ba. To me matsalan Najeriya? In aka ce maka kuɗi ga billions da suke kashewa zuwa karatu a waje, ya isa a warware matsalan ƙasar nan. Matsalar Russia da Ukraine, mutanen da aka dawo da su daga Ukraine da sunan problem da ya faru da Russia, they are over 2000 in the name of studying, karatu a can. In ka duba UK, England, US, India, China, wanda 'yan Najeriya suke zuwa karatu, kuɗin da ake kashe, ina da aboki yanzu yana PhD a Malaysia, kuɗin da gwamnati za ta kashe masa da sunan karatu ya kai miliyan 20 da wani abu da sunan karatu. Shi malamin makaranta ne wanda ake gwamnati take
Ba katse ka ba, ga wani kira nan, bari mu ɗauki mu ji menene gudunmawarsa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Kabiru Shinkaye daga Gusau.
To mutanen jihar Zamfara, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmawa ta ita ce mutanen Najeriya sun ga suna abubuwa ba wani mataki da aka ɗauka. Ko da an ɗauka daga baya za a ga ta hanya wadda za ta fitar da mutum. Da mutum ya san ana yin yanke mai hukunci a illa ma sha Allah Allah ba za su fice jama'a ba. Ɗan siyasa.
Ƙwarai da gaske.
Da sun san cewa in mutum ya sata an ka yanke mai hukuncin shekarun nan zai je gidan yari haka nan. To da ya zama darasi ga wasu. To amma tunda sun san cewa akwai wani wanda adda gata a ɗan tawahe da mai, kaga dole su kai ta abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Illa dai mu roki Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai ka tsara mu da su da alheri.
To amin, muna godiya. Na to kuma da bari mu baka dama ka karisa saboda lokaci na.
Yawa, Najeriya yana bukatan namiji, namijin gaske, wanda in ya baka appointment na ka riƙe ma'aikata kaza ko abu kaza, kuma in baka yi abu ba zai kore ka saboda ya kawo wani, saboda ba inda za ta ci gaba ba tare da mutanen da za su tsaya na gaske su yi aiki tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da Ubangijinsu, suna yi makasa ba.
Na'am, to muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barkan ku.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Daga Oshogo nake magana.
To Oshegun, barka dai.
Eh, sunana Olato ne.
Na'am, Olato ne, to barka da shigowa.
Eh, kai muna jin daɗin shirin kunnan, gaskiya kuke faɗi wallahi.
To Muna godiya, muna godiya, Allah ba zumunci.
Mun gode sosai. Eh, abin da ke faruwa a Najeriya, 'yan siyasa saboda kansu suke zuwa takarar nan ba saboda mu talaka ba. Shine kuma amma sun manta da waƙa nan da ya ce abin duniya mai karewa ne.
Kwarai da gaske.
Eh, koya suka tara dai za su bari ne.
Insha Allah.
Eh, shine da Allah dai ya kare mu, Allah ya taimake mu.
To To amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Najeriya ta ci gaba.
Na honorable, barin dawo gare ka, akalla muna da wasu mintuna guda 5 da ya rage mana. Me za ka iya cewa dangane da wato menene shawarinka ga al'umman Najeriya, musamman ma da wasu suna ganin cewar kusan ana zaluntar su, ba a ba su abin da suke so, su suna ganin wannan siyasa ma kamar sun gaji da shi ne, masu suna ganin ma bara ma su je su fito su zaɓen ba? Wani shawari kake ba su?
Kar a ce ba za a fito a yi zaɓe ba, saboda in baka fito ma ka yi zaɓen ba, kai za a zo a Zaɓan maka.
Wasu za su zaɓa maka.
So dole ka fito ka yi. Harkar nan dai ta tsaron nan dai ita ake ta magana. Wato ni victim ne ni. 80s ai an yi yaƙin Maitatsine. Maitatsine shi ya yanka mahaifina da wuka, ya yanka shi.
Subhanallah.
Kuma mutane nawa aka yanka a cikin gidanmu? Da yawa. Ni na san masifar rashin tsaro.
Subhanallah.
Na san me a cikin rashin tsaro, na san irin illolin shi. So yanda Abin yake, idan yanzu ka zo ka rusa mai gida, in ya tafi ya bar yara ƙanana, waye zai kula da su? Harkokin na yanzu na taimakon bayan Allah marayu ba a yi.
Ba a yin sa.
Ko da za a yi, in mutum ya fara ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, baya ci gaba.
Sai ya gaji.
A baya akan iya yi saboda nauye-nauye da san abin duniya bai yawa haka ba. Yanzu san abin duniya, kai ma 'ya'yanka da ka haifa ƙoƙari kake yi kaga kayi musu wani abu mai kyau, su ma so suke su ga babansu ya musu abu mai kyau. Abin ya zama kamar gasa. In nan gidan suna cin shinkafa da kaza, 'ya'yanka suka je suka gani suka abu, mu ma shinkafa da kaza za a yi mana. An haɗa ka da aiki, in baka samu ba fa? To tun suna cin kazar da naman, har sai kaga an zo ana ajiye shi, ana fitar da shi, a ce wannan ya lalace. Kai, in ba a Najeriya ba, ina za ka ji an ce abinci an ɗebe shi ya ɓaci?
Kwarai da gaske.
Inda ka je, ko da restaurants ka je ka ci abinci, in ya raguwa za ga ka dan kwashe shi, ka ce a bani wannan takeaway, ka tafi da shi lokacin da kake buƙatar cin abinci zaka kuma ci. Amma a Najeriya, saboda wadata irin ta 'yan siyasa, idan aka zo ka ci abincin kaɗan, za ka ɗan ci kawai sai ka tafi ka bari. Maimakon a ɗauka a ba mabukaci ko kuma ka tafi da shi ka ci, a'a, shi kenan sai a je a zuba a cikin dustbin. To ai tun daga nan kai ka san rayuwa ta zama abin da ta zama. Kuma arewan nan, arewa, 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 arewa da muke ta faɗa, idan 'yan arewa ba ku yadda kun haɗa kanku, kun gaya wa kanku gaskiya, kun so junanku ba, to wallahi nan gaba 'yan arewa sai mun kasance a cikin Najeriya baki, sai mun zama abun kwatance, sai mun zama abun gudu, sai mun zama abun nuni. Saboda me? Saboda ba ma taimakon kanmu. Ba ma zuwa da abin da ya dace wa kanmu, ba ma gaya wa kanmu gaskiya. Idan mutum yana da shi, in an gaya masa cewar ya kamata ya gyara ya abu kaza, sai a ce hassada. A ina gyara ya zama hassada? Gyara kayanka, in ji Bahaushe, ai bai zama sauke mu raba ba.
Bai zama sauke mu raba ba. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kowane lokaci 'yan siyasa sai sun yarda cewar fa mulkin nan da Allah ya ba su fa zai tambaye su ranar gobe kiyama.
Na'am, to honorable, muna godiya.
Idan mutum bai yi daidai ba, ya sani.
Na'am, to muna godiya, honorable. Masu kallon mu duka-duka, anan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, a cikin shirin wato Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun ji yadda tattaunawa tamu ta kasance tun farkon shirin tare da wato Comrade Kabiru Duhu, wanda yake ɗalibi ne masanin wato na'ura mai ƙwaƙwalwa kuma ɗan siyasa. Malam Kabiru, muna godiya sosai. A gefe guda kuma akwai Honorable Abubakar Baba wato Yawale, wanda yake ya taimaka wajen gudanar da abubuwan, inda ya zaɓo mana wasu abubuwa. Ranka daɗe, muna godiya.
Na godiya.
To a madadin hukumar gudanarwa, sunana Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin jin wani sabon shirin, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Nake mana fatan mu ne lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan.